To fa a yanzu haka dai wata ƙungiya ta fara kiraye-kiraye ga gwamnatin CNSP da ta gaggauta sawa a kamo mata Mai Dalili, sakamakon wani bidiyo da Mai Dalili ya fitar, har ma a cikin bidiyon yake kiran shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani a matsayin ɗan ta'adda. Cikin wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da aka wallafa a shafukan sada zumunta, an bayyana cewa lokaci ya yi fa da za mu fara taka ma waɗannan sakaran burki. Yau yaushe gwamnatin CNSP ta yi sakacin da akan bar irin waɗannan suna faɗin maganar da suka ga dama? Yau ta kai a ce talaka ke kama sunan shugaban ƙasar shi da sunan ɗan ta'adda. Yau ƙarara Mai Dalili ya fito fili yana kiran sunan shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani da sunan ɗan ta'adda, da shi da duk masu kama mai aiki, ya ce musu duk 'yan ta'adda ne. Ina so ku sani lokaci ya yi da idan hukumomi sun kasa ɗaukar mataki, mu za mu yi amfani da iliminmu da Allah ya ba mu wajen sawa a kamo shi, a kawo mana shi zuwa ƙasar Nijar domin a hukunta shi. Mai Dalili fa ba a wani wuri yake ba, yana ƙasar Cote d'Ivoire a zaune. Amma yanzu insha Allah an zo matakin da insha Allah za mu yi amfani da ilimin da Allah ya ba mu domin fallasawa kowa inda yake domin a damƙe shi, a kawo shi Nijar domin a hukunta shi. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa da aka wallafa a shafukan sada zumunta, inda aka buƙaci da a kama Mai Dalili a kuma gurfanar da shi a kotu domin ya tabbatar wa da duniya ta ina Abdurrahman Tchiani ya zama ɗan ta'adda. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku, shin kuna goyon bayan wannan mataki ko kuma kuna Allah wadai da shi?